Littafin Ƙarfe a Wuta, kashi na 8. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Ku karɓa wayoyinsu ku rufe minsu, ku saurari odar da zan bayar. Duk wanda ya muku gardama ku karya min kafarsa, ko kuma ku tsarge masa cinya. An gama, boss. Yana fita daga ofis ɗin sai suka mayar suka rufe, suka ƙwace musu wayoyi, sannan suka tsaya a kansu da wasu irin zabga-zabgan wuƙaƙe kamar a abbatuwa. Ba wanda ya iya wani ƙwaƙwaran motsi, don a yadda matasan suke mazurai, kuma shaye-shaye huda su, duk umarnin da ya ba su za su bi. Sannu a hankali yake tafiya har ya kawo cikin layin, ya tsaya a ƙofar wani gida, ya shafa tsawon lokaci kawai ya zuba wa gidan ido, yana ta zancen zuci. Daga bisani sai ya ƙarasa ya ƙwanƙwasa na kusa da shi, ya ja mask ɗinsa ya rufe fuska. Yaro ne ya fito ya ce, "Waye?" Ya ce wa yaron, "Ka je ka ce wa babanka an zo duba shi." Mintuna kaɗan yaron ya dawo ya ce, "Ka shiga." Bai yi sallama ba, haka ya kunna kai cikin gidan har tsakiyar falon mai gidan ba tare da an masa izinin hakan ba. Daga mai gidan har matar gidan da 'yan matan gidan tsima suka hauyi ganin wanda ya shigo har cikin gidansu. Ya zaro ƙasa ya ajiye a gaban Malam Lawan, sannan sai ya ɗaga wani makulli ya ce, "Na rufe gidan nan da kwaɗo ta ciki, kuma duk wanda ya wani kwakwaran motsi zan zaunar da shi kamar yadda na zaunar da kai." Ya maganar yana kallon Malam Lawan. Ya durkusa ya kama kafar Malam Lawan wacce aka naɗe da bandeji. Ya dudduba sannan ya ce, "Ɗori ya yi kyau, sai dai na yi mamakin yadda aka dawo da kai gida maimakon ka yi jiya a asibiti." Cikin tashin hankali sai matarsa ta fara kuka ta ce, "Don girman Allah Aminu, kakkai masa wan wallahi idan kika sake magana sai na karya ɗaya kafar. Ka gaya min kafin na huda cinyarka." Ya magana cikin razananniyar muryarsa. Cikin matsanancin ƙarfin hali sai ce, "Wallahi wasu mutane ne ban san su ba, su ne suka sauya min asibiti. Lokaci zuwa lokaci suke zuwa da likitansu ya duba kafata, kuma sun gargaɗe ni akan muddin wani ya ji kai ne kai min haka sai sun kashe ni. Waye kai ka asibiti ranar da abin ya faru?" Cikin kyarma tare da rawar murya sai Malam Lawan ya ce, "Wallahi kana barin wurin ina wannan kakari sai wani yaro ya yi min kashedin muddin na ce kai ne zai kashe ni. Ya watsa min wani abu, ban sake sanin inda kaina yake ba sai da safe makota suka tsince ni. Na ce musu masu kwacen waya ne suka yi min." Aminu ya ware masa jajayen idanuwansa sosai ya ce, "Idan na samu labari akasin abin da ka gaya min, to kar ka manta da take na. Maciji nake mai mugun dafi, sai na maka karayar da ba za ka ƙara taka ƙafarka a doron duniya ba. Zan ci gaba da zagayowa, zan kuma ci gaba da sanya maka ido. Kar ka manta, ka min ganganci daban-daban kuma na kawar da kai. Na riƙe guda biyu a raina, idan kai na uku, wallahi kashe ka zan yi har lahira." Malam Lawan ya jinjina kai, yana jin yadda marasa ta cika fam da fitsarin tsoro. Vaifa ya miƙe, kana sai ya juya ya nufi hanyar fita. Sai da suka tabbatar da tafiyarsa, sannan sai matar Malam Lawan ta ce, "Na shiga uku. Baban sa Amir, dan Allah me kai ka sake shiga sabgan mutumin nan? Daga 'yan sanda har 'yan ƙato da gora kan wanda ya ƙara tambaye ka abu a kansa ka ce ka sani. Kalli bala'in da ya jefa mu a ciki." Ki dalla rufe min baki. Tunda yanzu na tsira da raina shikenan. Ina ga sayar da gidan nan zan yi na bar unguwar, idan ba haka ba wata ran kashe ni zai yi. Ai ko ma menene Allah ya ƙara wallahi. Abin da kai wa bawan Allah nan ka yi butulci da yawa. Au, so kike rufa mutumin banza asiri haule? Ni kike gaya wa haka? Oho, ai gaskiya ce da na gaya maka. Haka dai suka ci gaba da faɗa tana mita da ɗora masa alhakin janyo wa kansa ko ma menene ya same shi. Aminu kuwa ta waya sai ce wa su ɗan mama su baro yan bijilante ɗin nan su bi shi gida. A gidan suka tarar da shi sai ya dubi Walid ya ce, "Ka yawaita sabe cikin unguwar nan. Mutumin nan ya tabbatar min da cewa wanda suka canja masa asibiti suna zuwa da likita har gida yana duba shi." "To shikenan uga, insha Allah za a yi yadda ka ci. Kuma na san mutanen nan ne da mutumin nan yake kira a waya. Ya zama dole in san waye da kuma manufarsa a kaina wanda yake ta bibiya ta har haka." Walid ya ce, "An gama mai gida." Nabila kuwa tun da ta shiga yake tana ofis ɗinta tana communicating da Yaya Nasir.
Wayar Sumayya ce ta shigo, ƙaramar wayarta, don haka sai ta aje ta hannunta, ta ɗaga da sauri ta ce, "Sumi, ya ake ciki?" Kamar dai yadda ta yi tsammani, sai ta bata ansa. "Me kika yi tsammani? Yi min gwari-gwari." Ba irin labarin da suke buƙata ba kenan. Haka ka iya kawo musu naƙasu ga ci gaba da kuma tasirin gidan rediyon su. Kuma wai ba ni da cikakkiyar shaida abin da na faɗa. Haba Sumayya, ni ina da shaida fa, ga kuma yaya Nasir ma. Kuma ya zaki tsaya ma a wurin wannan shashashar matar da ba ta son ci gabanki? Ki yi wa manaja magana direct, ni ma ina da lambarsa, sai in masa magana. Sumayya ta ce, "Nabila kenan, dukkan wajja ce, shi ne ya jaddada min hakan da kansa." Allah wadaran naka ya lalace, yanzu Sumayya shi kenan zuba ido zami babu abin yi kenan? Sumayya ta ce, "Idan na matsa zan iya rasa aikina. Abin da ya nuna min kenan, wai ba za su iya jayayya da hukuma ba, kuma in kawar da kaina akan abin da ba zan iya jurewa ba. Da yana da wata hanyar samun kuɗin, ta aje aikin nan zan yi Arfa. Shikenan, za mu yi magana an jima, see you later." Ta aje wayar, ta zauna ta shiru, wani irin tsaki ta ja. Tana mamakin yadda galibin private organization suke buɗe wurare for their personal interest kawai. Ko da yake na gwamnatin ma dai haka ne, duk ɗaya ne. To ganin ɓacin rai ba zai amfana mata komai ba, tana da abubuwa da ya kamata ta yi, sai ya sanya ta fita ta tafi ofis ɗin Barista Habib. Yana ta aiki a system, sai ya ɗago, ya ansa mata sallamarta, sai ya ci gaba da aikinsa. "Barka da aiki, barista." "Yawwa," ya amsa a takaici. "Barista, wai har yanzu fushi kake yi? Na shiryu fa, na daina duk wani abu da nake yi. So nake yi na zama cikakkiyar loya a barkoyi, kamar dai gwanata, Barista Najatu Bunkure." Da ɗan sauri sai ya ɗago ido ya kalle ta, ya girgiza kai ya ce, "No wonder, shi yasa ba za ki ci gaba ba." "Subhanallahi, me yasa?" Ta yi magana tana ware ido. Maimakon yi magana sai mata shiru, wani irin kallo ta masa. A zuciyarta sai ta ce, "Sai fa ka yi magana, barista." A zahiri kuma sai ta ce, "Ni dai haka kurun nake santa. Ayyukanta na jin kai suna burge ni, ina son zama kamar ta. Amma tun da haka ne ma, na canja, kamar kai nake son zama, daga yau kai ne madubina." Ta yi magana tana murmushi. "Ke da ba za ki iya zalunci ba? Mu azzalumai ne ai." Nabila ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye ya faɗa maka haka? Wallahi ba haka ba ne, ni ban ce ba. Idan har kina son zama shahararriya, dole ki iya yinki akan duk abin da ya zo hannunki, ko da ku babu tabbacin zaki nasara. Idan ba za ki iya ba kuma, you can leave." "No, zan iya, ai na shirye yanzu." Ya buɗe durowar gabansa, ya ɗauko wani fayil ya ajiye mata, sannan sai ya ce, "Wannan client ɗina ce, a nan ƙofar na isa gidanta yake. Zan turo miki cikakken address ɗinta, ki je ku yi magana, sannan ki tunani akan cases ɗin nata." Cikin girmamawa sai ta ce, "Na gode sosai, zan yi insha Allah." Tana fita daga ofis ɗin nasa, sai ta gyatsa na baki ta ce, "Kamar ni za a aika gidan wata katuwa, ba ma wai ta zo ofis ta same mu ba. Hamshakiya. Saboda ga Nabila 'yar wahala. Ta amma ba komai, da na zama abin da nake so na fi ƙarfin kowane irin wulaƙanci." Ta koma na ta ofishin tana ci gaba da ƙunƙuni. To da ta koma gida ma bata bi ta kan aiken da barista ya yi mata ba, sai ta kwanta ta sha barcinta. Bayan ta tashi sai ta shirya ta wanka ta tafi gidan su Sumayya. Sun jima suna tattaunawa da Sumi akan harkar aiki, har Sumayya ta dinga ja mata kunne akan kasadar da take yi, tare da nuna mata illar hakan a matsayinta na ya mace. Ta amma ta kunnen hagu maganganun Sumayya ɗin ke shiga kunnenta suna fita, don bata ji sun shige ta ba. Ta ba wa Sumayya labarin aiken da barista Habib ya mata. Sumayya ta ce, "Kuma za ki ɗin? To ya zan yi?" Sumayya ta yi dariya ta ce, "Ai na zata taurin kan yana nan." Nabila ta yi murmushi ta ce, "Na aje taurin kai, zan kama aiki na yadda ya kamata. Ai sai burina ya cika, sai na binciko wace ce Bunkure, kuma insha Allah Sai sunana ya shafa nata a tarihin duniyar ma'abota shari'a. Allah wadaran naka ya lalace. Nabila, wai ke wanne irin taurin kai ne da ke ne? Ki abu baya wucewa a wurinki ne? Ki bar ta kawai. Idan Allah ya so tana raye za ta ga nasarar da zaki a rayuwa. To ina kwance nasarar za ta zo ta same ni kenan? Ke ƙyale ni, ina ga sai Allah ya kai mu Friday da yamma zan je waccan unguwar gidan matar. Na ga bai tura min contact ɗin matar ba tukuna. Za ki raka ni? Sumayya ta ce, a gaskiya, wannan unguwa ana ta fama, kamar ba kya jin rediyo, yadda suke fama da faɗace-faɗacen daba. Ki gaya barista ya ce kawai matar ta je ofis ɗinku, ko kuma ki bari idan komai ya lafa sai mu je, don kullum cikin faɗan daba suke. Nabila sai ta ce, so kike in kasa samun information ɗin da nake so daga bakinsa kenan? Ai lallaɓa shi zan yi, sai na san wace ce matan nan. Ko da yake ma na saka yaya Nasir ya raka ni. Sai kuma ta yi shiru ta sake maimaita zancen Sumayya a zuciyarta. Wannan unguwar ana fama da faɗan daba. Ta sake kallon Sumayya ta ce, a unguwar ne aka ce yaran Aminu Baifa sun yi sare-sare? Sumayya ta yi shiru tana kallon idon Nabila. Nabila ta yi murmushi ta ce, kar fa ki kawo komai a ranki, ba wani abu zan aikata ba. Bari in tafi kan Abba ya dawo ya nemi ina nake. Ta ɗau jakarta ta fita, tana jin kamar matsalarta ta zo ƙarshe. Katafaren falo ne wanda girmansa ya ishi wani talakan gina gida wanda zai rayu a ciki. Talabijin ɗin da ke falon kawai ta fi rabin bango. Kujera set biyu ce a falon, kuma tsakanin kowane set da wani to akwai tazara. Tinkes tinkes haka ya fito cikin wata irin dakakkiyar shadda maroon, sai kyalli take yi. Ba sai an faɗa ba ka san akwai tazara mai nisan gaske tsakanin shi da talauci. Ba wata ƙiba ce da shi ba, ta ma cikinsa ya yi kurtsitsi a riga har wani nishi yake yi. Ya nemi guri ya zauna a ɗaya daga kujerun falon, ya kalli matasan da suke zaune a ƙasa kan kafet. Dukkansu ba mai suturar kirki cikinsu, kansu duk askin banza, yanayin shigarsu da fuskarsu kawai za ta tabbatar da riƙaƙƙun masu laifi ne. Allah ya taimaki mai gida, cewar ɗaya daga cikinsu. Ya aka yi madaki? Akwai ƙura ne, ƙuran ma na neman zama guguwa oga. Ina jin ka. Aminu Baifa har yanzu jami'an tsaro ba su kama shi ba. Ya sa an kai wa yarana mummunan hari, an musu miyagun raunuka. Jami'an tsaro sun kama yarana sun saki nasa, wanda aka kai asibiti ma an kwashe su daga asibiti, babu wanda ya san inda aka kai su. Mutumin ya yi tsaki ya ce, ina mamakin yadda mutum ɗaya ya gagari kamun hukuma. Ni anya ba raina min hankali ma suke yi ba. To yanzu menene abin yi? Ka sa a sakar min yarana, don sai da su ayyukanka suke yiwa, kuma dole mu shiri sosai. Idan da hali, mu nemi inda yake, mu kashe shi kowa ya huta. Mutumin ya yi shiru yana kallon sa, sannan sai ya ce, ai da na maka tukwicin da baka taɓa tunani ba. Zan saka a saki yaran nan an jima kaɗan. Sai dai duk yadda za ka yi ka yi a samo yaron nan. Dama ai mugu shi ya san makwancin mugu. Madaki ya sauke numfashi ya ce, zan shirya gagarumar ɗaukar fansa kan mai uwa da wabi a unguwarsu. Jinin yarana da suka zubar ba zai tafi a banza ba. Dan shan matarsa suka yi, suka mamaye su bana nan. Wannan ku ta shafa, ni babban burina shine Aminu. Muddin yaron nan yana numfashi, kamar sarƙa ce a wuyana. Dole fa sai an kawar da shi. Madaki ya ce, ba kai kaɗai ba, ko kuma in ce da ni da kai kusan abu ɗaya ne a wurinsa. Ni ma ka san akwai tawa da shi. Tsohuwar gaba ce ta tsawon shekaru, wanda a kanta unguwanninmu suka kasa zaman lafiya har yau. Ga kuma wannan al'amari da ya faru. Muddin ban kashe Aminu ba, to ni zai kashe ni. Ya jinjina kai ya ce, ai baifa na fuskanci ƙarfe ne a wuta ya fi ƙarfin ɗauka da hannu, sai dai da ɗan uwansa ƙarfe. Kai kaɗai ba za ka iya maganinsa ba. Ka bani lokaci kawai zan kuma ƙoƙartawa. Matsalar ko yaransa ba kowa ne ya san inda yake ba, amma na san dole Walid ya san ina yake. Shi ma Walid ɗin ba lafiya ba ne taɓa shi, amma ka dai bani lokaci. Ba isasshen lokaci, ka yi hoɓɓasa kawai. Madaki ya jinjina kai, mutumin ya ɗebo kuɗi ya bashi ya sallame su, suka juya suka fita shi da yaransa.
Nasir na tsaye a ofis ɗinsa sai ya kalli matashin da yake zaune da akalla zai yi sa'ansa ya ce, "Mu'azzam, lamarin ƙasanmu fa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san da ƙyar na gano station ɗin da yaran nan suke? Ba ma ta yankin da abin ya faru ba ce." Mu'azzam ya yi murmushi ya ce, "Haka ka ce min, gaba ɗaya yaran under age ne, kuma duk cikinsu babu yaran Aminu. Dan tuni an sake su, sai wani wai shi Madaki. Na ce dai a ajiye min su da yiwuwar mu kama Madakin. Zai iya sanin inda Aminin yake tunda abokin faɗansa ne. To amma da na magana da DPO ɗin division ɗin, sai ya ce da ni wai shi ma Madakin baya kamuwa. Kuma ya addabi yankin, yana da yara sosai da sosai. Abin takaicin ma ba unguwarsu ɗaya da Aminin ba, amma suke ci gaba da tayarwa da mutane tarzoma." Mu'azzam ya ce, "Harkan nan tamu fa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna tafka manyan muna warwarewa." Nasir ya ce, "Bari kawai, zan yi iya ƙoƙarin da zan yi, ni zan kama Madakin." Arfa har asibitin da aka kai waɗanda aka yi wa rauni ta je. Muka yi waya, kafin na je waya an kwashe su, an bar asibitin da su. Sai na fara zargin anya ba jami'anmu ba ne aka samu bara gurbin da suke mara masa baya ba. Mu'azzam ya ce, "Ba abin mamaki ba ne. Tama me ya kawo Arfa cikin wannan lamari? Ta bar aikin lauya ne?" Ya murmushi ya ce, "Rigima mana. Yarinyar nan ta zarce tunaninka. Ba ta wasa da duk abin da ya shafe ni ko ci gabana." Nasir kenan. Wai yaushe za ka gayyace mu sabgan nan ne? Shekarun ka fa suna ja. Nasir ya rausa yadda kai ya ce, "Mama ce ta hana. Ta nuna min ba ta so. Ban taɓa gaya mata ba saboda tun kafin na furta, maman ta gargaɗe ni akan haka. Kuma har yanzu ni ban ji ina son kowace yarinya ba, ita ɗin dai nake so. Ban san adadin samarinta da na kora ba saboda kishi. Yadda take son abin da nake so da son ci gabana, na san da zan furta ina son ta ba za ta ƙi ba. Amma na rasa yadda zan yi da mama." A Nasir, don Allah kar ka zalunci yarinya. Haka za ku zauna shekaru na tafiya? Kai baka aure ta ba, kuma baka bar wani ya aure ta ba? Wannan ai mugunta ce. Kai magana da Abba mana. Nasir ya girgiza kai ya ce, "Manta kawai, abin ya wuce da kake tunani." Arfa tana kicin tana taya Baba Magajiya aiki, suna hira, tana tambayar Baba Magajiya kwatancen cikin unguwar Ƙofar Na'isa don zuwa aiken Barista Habib, don ita ba zuwa ta taɓa yi ba. Baba Magajiya na girki, ita kuma tana wanke-wanke a sink. Siyama da take ya ta uku ga mama ce ta shigo kicin ɗin, sai ta jefa Nabila kwanukan hannunta maimakon ta ajiye. Nabila ta shiru, sai ta ci gaba da aikinta suna hira. Duk abin ya ɓata mata rai. Amfani ta kuma yi da kofi, sai ta wurga Nabila cikin sink. Cikin zafin nama da masifa Nabila ta ɗauki kofin ta jefa mata a fuska ta ce, "Ai ba baiwar ubanki bace ni, har da zaki dinga jifa na da kwanuka." "Nabila, ni kika daka? An da ke ɗin." Baba Magajiya ce ke ƙoƙarin ba su haƙuri. Ta ma, Siyama ta shaƙe Nabila. Nabila sai ta rarumo wani kwano ta buga mata, dan ba fa sai ya kace mi. Baba Uwani ta yi ta ƙoƙarin raba su, ta ma biya gagara. Ta fito falo da gudu tana neman taimako. Dambe fa tun daga kicin har falo. Duk abin da Nabila ta rarumo sai ta kwaɗa mata kamar wasu kuraye. "Mahaukaciyar ina ce ke? Ke kullum haka zaki kare, ki zagi wannan, ki ci mutuncin yayan gida, kina yar karere?" Ƙarshen kashi na 8 na littafin Ƙarfe a Wuta kenan. Mu je kashi na 9 domin jin ci gaban littafin.